Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda aka saba, a kowane ƙarshen wata muka yi bayani akan yadda wata yake kasancewa. An samu haifuwan jinjirin wata, abinda ake kira al-iqtiran, ranar Litinin 14 ga watan Disamba shekara ta 2020 da ƙarfe 5 da minti 17 na yamma agogon Najeriya. A Saudi kuma ƙarfe 7 da minti 17. A wannan shine zai nuna mana kenan wannan watan na Rabi'u Thani zai cika 30 a Saudiya, saboda an samu iqtiran, haifuwan jinjirin wata, bayan faduwar rana a agogon Makka, Saudi Arabia. Kuma wannan zai sake nuna mana kenan mu a Najeriya muna bin ganin wata ne, ru'uya, saɓanin Saudiya wanda suke bin lissafi. Saboda da ce ru'uya suke bi, da su ma a ranar 29 su, ranar Litinin, da an riga an samu ikitirani kafin faduwar rana. Amma da yake lissafi ne, ba samu ikitiran ba sai bayan faduwar rana a ranar 29 nasu. Saboda haka mu ranar Talata 17 ga wata, 15 ga watan 12, Disamba kenan, shekara 2020, shine ya zama 29 ga watan Rabi'u Thani, ranar za a nemi watan Jimada Al'ula. Rana za ta faɗi a Abuja ƙarfe 6 da minti 14, wata kuma zai faɗi a Abuja ƙarfe 7 da minti 12. Watan zai kasance a sama bayan faɗuwar rana a Abuja na minti 58, awa 1 babu minti 2 kenan. Watan a lokacin da rana ta faɗi a Abuja, tun daga samuwan haihuwan jinjirin wata, wata yana da awa 24 da minti 57. A Kano rana za ta faɗi a ranar Talata ƙarfe 6 da minti 4, watan kuma zai faɗi ƙarfe 7 da minti 1. Watan zai kasance a sama na minti 57. A lokacin faɗuwar rana a Kano, watan yana da awa 24 da minti 47. A Lagos rana za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 34, watan kuma zai faɗi ƙarfe 7 da minti 34. Watan zai kasance a sama bayan faɗuwar rana na awa 1 daidai a Lagos a ranar Talata kenan, 15 ga watan Disamba. Watan zai kasance, wato lokacin faɗuwar rana a Lagos, watan yana da awa 25 da minti 18 tun daga samuwan jinjirin wata. A Maiduguri rana za ta faɗi ƙarfe 5 da minti 46, watan kuma zai faɗi ƙarfe 6 da minti 43. Watan zai kasance a sama na minti 57 bayan faɗuwar rana. Lokacin da rana ta faɗi a Maiduguri, watan yana da awa 24 da minti 30 daidai. Idan mutum yana Fatakol, rana za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 23, watan kuma zai faɗi ƙarfe 7 da minti 22. Watan zai yana da awa, wato zai tsaya a sama bayan faɗuwar rana na minti 59, awa 1 ba minti 1 kenan. Lokacin faɗuwar rana a mai Fatakol, watan yana da awa 25 da minti 6. Idan mutum a Sokoto yake, rana za ta faɗi a Sokoto a ranar Talata 15 ga watan Disamba ƙarfe 6 da minti 15, watan kuma zai faɗi ƙarfe 7 da minti 13. Watan zai kasance a sama bayan faɗuwar rana na minti 58. Lokacin faɗuwar rana, wata yana da awa 24 da minti 59, awa, wato awa 25 ba minti 1 kenan a Sokoto a lokacin faɗuwar rana. A washe gari a Abuja rana za ta faɗi ranar Laraba kenan, 16 ga watan Disamba. Rana za ta faɗi a Abuja ƙarfe 6 da minti 14, watan kuma zai faɗi ƙarfe 8 da minti 13. Kada a manta, a ranar Talata watan zai faɗi ƙarfe 7 da minti 12. Ran Laraba watan zai faɗi ƙarfe 8 da minti 13. Lokacin faɗuwa, watan zai kasance a sama bayan faɗuwar rana na awa 2, minti awa 2 watan yana sama bayan faɗuwar rana. Sa'annan lokacin faɗuwar rana a Abuja ranar Laraba, watan zai yana da awa 48 Da minti 57. Kada a manta, in za a nemi wata a tabbata an ga inda rana ta faɗi ta hagu, inda rana ta faɗi, a tsaya bayan faɗuwar rana na minti 10, kuma watan yana kallon sama, watan yana kallon sama a inda rana ta faɗi ta hagu kaɗan. Sa'an nan kuma watan zai kasance kusan minti 58 a sama bayan faɗuwar rana. Saboda haka a ranar Talata 15 ga wata, ranar 29, za a iya ganin wata cikin sauƙi, tun da yanzu ba lokacin hazo ba, wata ya kai har awa 25 a Najeriya, wanda za a iya ganin wata cikin sauƙi. Muna fata duk wanda yake Najeriya, bayan faɗuwar rana a ranar Talata ya nemi wata a yamma bayan faɗuwar rana, insha Allah zai samu ganin wata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.